أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. A farko dai muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin dafa'i mai ƙarfin gaske. Insha Allah idan ka yi amfani da wannan dafa'i kuma yana warware sihiri, in Allah ya so yadda, idan aka jefe ka jifa ba zai tasiri a gare ka ba. Kuma in dai akwai jifa ko wani kulumboto ko wani makiru tare da kai, insha Allah, Allah Ubangiji subhanahu wataala zai warware shi komai karfinsa da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, insha Allah za ka iya tuntuɓan mu a kan namba wayan mu ko a tura mana sako a comment section ko a WhatsApp don neman ƙarin bayani. Abin da muke bincika game da taurari wato shine, wato wani irin sana'a ya fi dace da kai ka yi saboda samun nasara a cikin kankanin lokaci, ko wani irin aiki shine ya fi kamace ka wajen yi, insha Allah. Kuma da abin da taurarin ka ya kumsa, akwai abin da burjin ka yake so, akwai abin da burjin ka baya so. Domin akwai wasu mutane idan suna aikata abin da burjin su baya so, shine yake sa suna samu kuma baya a koda yaushe, sai a yi ta aiki ko a yi ta sana'a ba a samu ci gaba. Insha Allah duka irin waɗannan abin da taurarin ka ya kumsa za a yi maka bayani. Amma kafin ka ce za ka tuntube mu ko za ka tura mana sako, sai ka tabbatar ka san date of birth ɗinka, wato ranar da aka haife ka da watan da shekara, ko a miladiya ko a hijiriya. Idan ka san ɗaya daga wannan, za ka iya tuntuɓa mu. Amma in baka sani ba, ba sai ka tuntuɓe mu ba, domin hanyar da Allah ya horewa kowa da kowa na bincike daban-daban. Ina fata an gane. Kuma Allah shi kaɗai ne mafi sani game da al'amari bayinsa. Akan namban da za a iya neman mu shine wannan: 09022420711, 09022420711. Insha Allah za ka iya tuntuɓa mu a WhatsApp ko ka kira mu a kai tsaye. Allah ban ya samu dace. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirrin mai albarka. Allah ban ya ba mu sa'a da nasara. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka: ana samun allurai, alluran makafi kenan, wannan dogaye allurai nan, yana foton shi yana bayan bidiyon mu. Zaka samu 82 ko 83, 82 ko 83. In dai Qur'ani na Warshi zaka yi amfani da shi, shine 82 ne ayar aya suratu Yasin ne, adadin aya suratu Yasin kenan, in dai Qur'ani na Warshi, wato bugun Hausa kenan. Amma in dai na Hafsu ne, wato bugun Misra, shine 83. Bugun Hausa 82, bugun Misra 83. Idan ka samu wannan allurai nam, wannan aiki zaka aikata ne a ranar Talata, amma sai an fara yi maka rubutun suratu Yasin kafa uku wake-wake. Amma suratu Yasin kafa uku wake-wake, abin da ake nufi da wake-wake, guda ɗaya da dogo da wasali, guda ɗaya kamar yadda ake rubutu dogo ne kawai kuma da harafan nan, kuma guda ɗaya ba dogo ba wasali, sai dai harfa kawai za a rubuta. Ina fata an gane. Idan aka gama yi maka wannan rubutun, sai ka wanke shi, ka wanke shi. Idan ka wanke shi a ranar Talata da safe, sai ka ɗau wannan, sai ka yi alwala. Ina fata ka gane. Sai ka yi alwala, sai ka sami albasa fari babba.
Sannan sai ka ɗau Ƙur'aninka, sai ka buɗe Suratu Yasin. Idan ka fara tun farko, Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim, idan za ka fara ɗau allura guda ɗaya, Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim, sai ka tofa, sai ka soka albasar, sai ka kara ɗau wani, innaka laminal mursalin, sai ka tofa a bakin tsinin alluran, sai ka kara tsoka wa albasar. Haka za ka yi har sai ka soka, sai ka karanta duk wani ayoyi na 82, in dai bugun Hausa ka yi amfani da shi kenan. Idan ka gama tofawa, ka soka duk waɗannan allurai da baki ɗaya, wannan rubutun sai ka zuba shi a cikin tukunyan kasa, ko ba sabo ba ne, amma ya dai kasance tukunyan kasa, ina fata an gane. Sai ka ɗau wannan albasa, sai ka sa shi a cikin rubutun, ka sa ruwa sosai, saboda ana so albasan ya tsunduma a cikin ruwan da baki ɗaya. Sai ka ɗaura shi a kan wuta, sai ka fara narke masa wuta. Idan ya dafu, ya dafu, ya dafu, idan ruwan ya yi kasa sosai har ya wuce rabin wajen albasar, sannan sai ka sauke a kan wani abu, sai ka bari ya huce. Idan ya huce, sai ka cire albasar, sai ka ɗau albasar, sai ka aza shi a kan wani ko faranti haka, sai ka ajiye rubutun a gefe. Sannan dama kana da alwalarka, za ka ringa aikata wannan abubuwan. Na'am, sai ka fara, kai sai ka ɗau Qur'aninka, sai ka fara yin karatun Suratu Yasin. Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim. Sai ka ce, ya Allah, dukkanin wani jifa da yake jikina, ya Allah, ka lalata shi duk inda yake. Sai ka zare allura ɗaya. Innaka laminal mursalin. Sai ka kara yin niyya, ya Allah, dukkanin wani sammo ko wani jifa ko wani makulumbutun da aka yi man tun ranar da aka haife ni, ya Allah, ka lalata shi duk inda aka binne shi. Sai ka kara zare allura guda ɗaya. Haka za ka ringa yi har sai ka gama karanta Suratu Yasin. Ka san adadin Suratu Yasin shine adadin allurin. Sai ka cire wannan allurin baki ɗaya. Idan ka gama cirewa, sai ka cinye albasa din da baki ɗaya, sai ka cinye. Idan ka gama cinye, sai ka ɗau wannan ruwan rubutun, sai ka shanye. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, idan aka yi maka jifa, in Allah ya so da ba zai tasiri a jikinka ba. Kuma in dai akwai jifa a jikinka ko wani kulumboto, in Allah ya so da sai ya karye bi iznillahi ta'ala. Wannan sirrin yana da matuƙar ƙarfi sosai. Jama'a, da Allah ka yi ƙoƙari a dinga aikata wannan dafayin ko sau ɗaya ne tsakanin wata 3. A yi ƙoƙari ana aikata shi, in Allah ya so da sai kun ji daɗi. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba, zaka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a kan WhatsApp number. Number wayar mu shine, WhatsApp number ɗinmu shine 09022420711. Zaka iya yi mana magana kan wannan number ko ka tuntuɓe mu ta WhatsApp, insha Allah. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana like, a yi mana share dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara dan darajar Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.